Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Amu alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Ranka ya daɗe, har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z&Y, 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 Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z&Y na Kori, ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z&Y Kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Z&Y, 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 Z&Y.
Sinadarin Kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y Kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y Kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z&Y Kori babu daɗi.
Me ya kawo ka gidanmu?
Ilham, wallahi yanzu da nake tsaye gabanki sai nake ɗaukan abun tamkar a mafarki. Ilham, ba za ki san irin farin cikin da nake ciki a game da ni ba da na ganki yanzu ɗin nan.
Me ya kawo ka gidan nan?
Eh?
Tambayar ka nake, me ya kawo ka gidan nan?
Haba Ilham, kina nufin ki ce baki farin ciki da ganina ba?
Baka bani amsa tambaya ta ba Kebi, me ya kawo ka gidan nan?
To, na zo ne don na ga lafiyarki kuma na jajirta miki akan abin da ya faru da ki.
A ina ka samu labari?
Ilham kenan, idan ke kin manta da ni, ni ban manta da ke ba. A kullum cikin tunaninki da kewarki nake. Kuma ina bibiyar halin da kike ciki a koyaushe, don haka ya jikin naki?
Lafiya ƙalau.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Sai abu na gaba, tun da aka fasa aurenmu ban ƙara walwala ko farin ciki ba. Kuma dama zaman jiran ki nake yi tsawon wannan lokacin.
Dakata Kebi. Don Allah ka daina wannan maganar.
Dama na yi haka ne don ka riga malam zuwa masallaci.
La! Ha'ila, to na kama ki dumu-dumu. Daman cin dunduniya ta kike yi?
Ka gani, ka ga abin da nake gaya maka ko?
Daman abin da kike aikata kenan? Kin manta da matsayinki? To shi waye wannan? Na ce shi waye wannan? Kai waye?
Shi ne Kebi.
Tsohon saurayinki?
Shi.
Au, wato ɗumame ma za ki kenan ko? Kai, baka san wannan mata aure ba ce? Baka san da igiya aurenta a kaina, igiya aurena a kanta ba? Ka zo kuke tsaya haka? Bai fita ku biyu ba? Kai?
Ilham, ni zan tafi. Amma abin da nake so na gaya miki, don Allah don Annabi, kar ki koma gidan azzalumin mutumin nan. Please, na roƙe ki. Sai an jima.
Au, har dama kika bashi? Izage ni? Ici mun, to shikenan, magani ai. Kai, to wallahi na sake ganin ka a gidan nan sai ranka ya ɓaci Allah. Mara mutunci.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Me ya kawo ka gidan nan?
Na?
Eh, me kake zo yi?
Haba, ya jikin naki?
Bayan kuma duba lafiyata sai me kuma?
Wato hankalina ya yi matuƙar tashi sosai, ya dugunzuma da na ji cewa kin yi ɓari. Saboda ba abin da nake da burin na gani kamar ɗanmu ko ‘yarmu. Kuma na tabbata wataƙila hakan zai sa ki zub da makamanki, ki dawo ɗakinki mu ci gaba da zamanmu, zaman aurenmu, zaman soyayya da ni da ke. Na tabbata fa har yanzu muna son junanmu.
Wannan kaɗai ma ya riga ya isa ka gane cewa hatta Ubangiji ma baya son ci gaba da zamanmu. Shi yasa abin da ya rage a tsakaninmu ya rushe.
Anya ko Ilham, na fara fa zargin ko da gangan kika zub da cikin nan don ki yanke alaƙa tsakanina da ni da ke.
Sanin kanka ne ba zan taɓa aikata wani abu makamancin haka ba. Kuma idan baka da abin faɗa, zan shiga daga ciki.
Ina sake jaddada roƙona wannan karo a na ƙarshe da ki haƙura. Ki dube ni, ni Salim, masoyinki. Ki haƙura ki dawo gidanki. Da Allah ki mai da auren nan. Ba ki da wanda ya fi ni. Ni ma ba ni da wacce ta fi ki.
Abin da ya faru a tsakaninmu a baya kuskure ne. Bai kamata a ce an samu yanayi irin wannan na gaba da juna, na ƙin juna tsakanin ni da ke ba. Ki manta da irin soyayyar da muka sha da ni da ke. Ki manta da irin zamantakewa auren da muka yi da ni da ke. Na karɓi laifina kuma na ɗauki alƙawarin cewa makamancin haka ba zai sake faruwa tsakanin ni da ke ba. Ina roƙonki da Allah da manzansa ki dawo gidanki.
Ina son ki, ina son ki, ina son ki har cikin
Kamar yadda ka ce wannan shine roƙonka na ƙarshe a gare ni, to ni ma zan gaya maka kalmata ta ƙarshe a gare ka. Ba zan sake zama a inuwa ɗaya ni da kai a matsayin ma'aurata ba.
A'a, ya salam, wannan shiga hurumin Ubangiji ne. Kuma ki gaggawa tuba. Idan ya so ba wani mahaluki bawansa da ya isa ya hana dawowar mu mu zauna da ni da ke a matsayin mata. Ina umartar ki a matsayina na mijinki da ki tuba ki nemi gafara a gurin Ubangiji cikin gaggawa. Kin ji?
Babu aure a tsakaninmu.
To ai komai zai iya faruwa Ilham. Kin ga? A'a. Ilham.
Gaskiya Anti Farida ko? Hajiya tana bala'in ji da ke. Kin ga kayan lefen da ta sa aka haɗa miki kuwa?
Ke dan Allah, bani isha.
Ke dai bari. Lefe inda kika san na 'yar gwamna? Bara dai na shiru da baki na kada na rage miki armashin kalla. Amma dai ni dai na san ina buƙatar atamfa da kuma lace da material sai kuma kayan kwalliya.
Ai ko duka ma kike so? Zan iya bar miki mabaruka saboda kin cancanta.
Sai da ke antina. To yanzu ya magana fitar da anko. Kin ga ya kamata a ce mun fitar da shi tun wuri saboda auren nan ya taho.
To, uwar azarbaɓi. To ai duk gaggawan ungozo mata jira haifuwanta ta ko?
To, da yake kin san Hajiya ta ce ita fa da wuri-wuri za a sa abin nan dan ba ta so ma ya wuce nan da wata 2. Kin ga kuma idan muka fito da shi da wuri ai shine kowa zai samu damar yayi saboda so nake mi gagarumin bikin da idan Ilham ta gani sai ta ji bakin ciki kamar ta mutu.
To shikenan an gama tawa. To yanzu kamar kala nawa ya kamata mu fitar anko?
Hajiya, please and please. Hajiya, dan Allah dan Annabi ki taimaka mini kamar yadda Allah ya taimake ki. Ki tuna da cewa Hajiya ni ɗanki ne babba wanda kuma kike ji da shi. Na san da cewa Hajiya ba za ki so na faɗa cikin wani mawuyacin hali ba. Dan Allah ki janye magana a auren nan.
Ni za ka mai ƙaramar mace duk kuɗin da na kashe a cikin wannan magana auren na kana so ka sa na yi asara ne kamar yadda na yi asara a baya?
Ko kaɗan Hajiya. Ba wai zan janye magana auren ba ne, kawai ni dai Ilham nake so. Kuma kuɗin da kika kashe da kayan da kika siya ina so a maida su a matsayin Ilham ne ba Farida ba.
Wai ka san me kake faɗa kuwa Kabiru? Lallai ka raina mutane.
Hajiya ba haka ba ne. Hajiya wallahi da zan buɗe miki zuciyata. Ki shiga ki ga abin da yake cikin zuciyata na tabbatar da Hajiya wallahi sai kin tausaya.
Tashi ka bani waje, sha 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 sakare wanda bai san me yake damu shi. Ka tashi ka bani waje na ce. Sha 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 kawai sakare wanda bai san ciwon kanshi ba.
Wai kai daman ba kuɗin cewa kai ba, Badamasi? Tun da ka zo da Kalaba kake ta wani facaka da kuɗi. Ashe kawai burga ce da fafa?
Allah ya kenan. Yanzu duk ba lokacin tona-tona ba ne ba fa. Ni yanzu ya za a idan Allah a dawo min da matata.
Ban sani ba.
Kamar ya baka sani ba ɗan Lami. Ta inda fa aka hau ta nan ake sauka. Haba.
A gaskiya an gaya maka, ni ban san da wani fuska zan kalli bayan Allah nan ba. Wai kai, ka san tofin alatsi ne da aka dingi mana? Da ni da kai da gidan su wannan yarinyan? Saboda kawai rashin adalci da muka yi, ko in ce kai?
Allah ne. Wai dan girman Allah wannan rashin adalci muka kake ta magana akan sa haka. A ina rashin adalcin yake? Me kuma muka yi?
Rashin adalci mana.
A ce wanda ya daɗe yana ta fidima da yarinya tsawon lokaci, lokaci ɗaya da tsakar rana a zo a raba shi da ita. Haka ke maganar wani irin rashin adalci?
Ɗanlami, yanzu fa ba a cewa ƙarya, sai dai a ce fakejin. Ko a ce ba za ka taɓa ji an ce mutum maƙaryaci ne ba, sai dai a ce ɗan fakejin. Haka ake cewa.
Packaging. To ba a canza wa to suna, ko ka so ko ka ƙi, sunan abin da kai ƙarya ne, kuma ƙarya kai.
Gaskiya Ɗanlami, na lura za ka yi bala'in daɗewa a cikin talauci. Ba laifi ba ne ka so wani, eh, amma babban kuskure ne ka so wani fiye da kanka.
To ai ga inda son kan ya kai ka. Yanzu kai ko kunya baka ji, ka zo ka yi ta ƙarya a ɗauki yarinya a baka. Ashe ko sisi baka da shi, ni kuma nan har da wani zaƙewa ne ruwa ne tsaki cewa sai kai na san ka ciki da bai. Ashe ni ma ban sani ba, yaudara na kake, ni ma amfani kake da ni. Sai yanzu ka zo ka tsaya min ka ce ga zance ga labari.
Ɗanlami kenan. Ɗanlami, zan taimaka ma wallahi. Ba zan baka haka ba. In Allah da sai na raba ka da wannan sana'ar. Baka san irin mafarkin da nake da shi ba ne a kanka. Duk abubuwan da kake mana alkhairi ina sane. Wallahi zan taimake ka. To shikenan. Duk na ji wannan maganganun naka kuma na ji ni ɗan ƙarya ne. Yanzu yaushe za mu je bikon matata?
Dawa, da ni? Wai kai tambaye ka, baka san halin da na shiga ba bayan baka da Buba? Ba din Allah ya yi ni jajirtaccen namiji ba da ka da ni ba rai. Yanzu ka zo ka same ni ka ce mu je biko. Da ni? Kai.
Haba Ɗanlami.
Kaɗan ma ka gani.
Wallahi na kusa daina zama a nan.
Kinga, koma da abincin nan naku. Ba zan ci ba, kar ki ƙara kawo min abinci ɗakin nan, na gaya miki.
Ya dan Allah ka daure ko kaɗan ne ka ci ko ba yawa.
Ki koma da shi na gaya miki. In kika ƙara kawo abinci ɗakin nan wallahi sai na saba miki. Fita.
Hajiya.
Ya kika dawo da abincin nasa kuma?
Hajiya, cayi ba zai ci ba kuma sannan ya ce wai ba zai ƙara cin abincin gidan nan ba kada in sake kai mishi.
Ya tafi yajin cin abinci kenan.
To haka dai ya ce Hajiya, wai akan maganar auren nan ne ko?
Ai da sai da muka haura da shi tukunna muka dawo daidai.
Ai Hajiya na gaya miki ke ce kike ganin kamar ba haka ba. Wallahi sai kin tashi tsaye akan yaya saboda waccan baiwa Allah ba ƙalau ta bar shi ba.
Ba wannan sakarci ne kawai irin nasa.
Anya kuwa abin nasa ne kamar ba na lafiya ba fa.
Ko ma menene shi ya sa kansa kuma wallahi zan yi maganinsa domin ina daidai da shi. Ba dai ya ce ya daina cin abinci ba? To kar Allah ya sa ya ci mu zuba da shi mu gani.
To Allah ya ganar da shi gaskiya ya dawo kan hanya.
Kar Allah ya ganar da shi, aure dai babu bashi idan an ɗaura ya mutu saboda baƙin ciki.
Wannan shiri da kuke kalla kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma Ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska. Ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe za ka ji wurin nan take ya bar ciwo, mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata, da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ka mota nan, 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 ka mota nan. Eh, eh. Queen, Queen, Queen. Ga fa Queen fa.
Amma? Ta ni dubawa ko kuɗaɗen ne suka shigo.
Ai kuwa su ne.
Su ɗin ne ko?
Sun shiga. Alhamdulillah su ne. To yanzu abu ɗaya za a yi zuwa biyu.
Na farko za a kwashe su daga wannan asusun naki, za su koma asusuna. Ko ba haka ba? Sannan na biyu za a wannan wayar za a canja miki ita. Sai ki zaɓi ko da iPhone ko Android wacce da kika fi so ta zamani ai yayi.
Amma kuɗin da za a yi kasuwanci da su bai kamata a yi wata hidima da su ba ai ko?
Ha, to menene idan an canja miki waya da ɗan wasu buƙatun an miki, ai ba wani abu ne a ciki. Kuɗin nan fa wajen miliyan 20 ne fa. Kuma gashi nawa ne za a kashe? Wayar ba ta fi 700 800 ba fa za a ɗiba a ciki.
A'a, ni dai bana buƙatar waya, ta hannuna ma tana nan da lafiyanta. Ni dai kawai burina ka mai da hankalinka akan kasuwancinka. Kuma maganar hidima da kake yi ɗin nan, za mu yi maneji da inda muke kafin nan Allah ya buɗa mana namu.
Allah sarki Ma'u, ‘yar aljanna, ke sam abin duniya da abin da yake cikin ta bai dame ki ba, ko?
Ni burina ka fara juyawa a fara ganin riba. Ka ga ribar da aka samu sai a fara wasu hidimomin da aka dace.
To shi kenan Ma'uta, yanda kika ce haka za a yi, yanda kika dama haka za a sha, ko? Wannan ma tana buƙatar madara ko? Eh? Queen, Queen.
To ku nake saurare.
To, kawu, daman dai batun maganan Zabadiya ne. Badamasi ya gaya min komai da ya faru. Shine na ce to gara mu zo tun wuri mu same ka a yi wa tukar hanci.
Ya ma sunan ka kace?
Sunana Ɗanlami.
To yanzu Ɗanlami sai yanzu kuka san darajar mu kenan? A lokacin da za ku nemi auren yarinyar ba ku san ku nemi dangin iyayenta maza ba sai yanzu da matsala ta faru?
Babu shakka mun tafka kuskure, amma don Allah don Annabi kawu, a yi haƙuri a yafe mana.
To ni na iya bakin ƙoƙarina domin shi ba da ma san ma shaida ne. Kuma a bisa dukkan alamu ya nuna cewar yarinyar nan tafi ƙarfina. Kuma bayan haka duk wanda ya sai rariya already ya san za ta zubar da ruwa.
Na san an yi min ƙoƙari, amma a taimaka a ƙara kawo.
A'a, to so kake yi in je in cicciɓe yarinyar nan ta ƙarfi in kai maka ɗakin ka ko me?
Kawu, na fahimci cewa ɓacin rai ne yake sa kake so ka zara hannunka a wannan al'amari. Amma kar ka duba komai, ka duba ma'aifin wannan yarinya. Na tabbata kawu ba zai so ya ga ‘yarsa ko kai ka ga ‘yarsa ta lalace ba. Wannan abu an riga an ɗora auren nan. Ka ga in ka ƙyale ta, auren nan yana iya lalacewa, kuma ina ganin ita ce za ta cutu. Don Allah kawu ka zama gatanmu, kuma ka zama gatan wannan yarinya. Ka taimaka don zumunci. Mun san ka yi ƙoƙari amma kawu a ƙara.
Magana ka gaskiya ce. Domin inda mahaifinta yana raye, na tabbata ba zai bari ta taɓarɓare haka ba. Domin ita ma gajan ganin baya nan ne shi yasa take yin abin da ta ga dama. Saboda haka albarkacin mahaifinta, wato yayana kenan, insha Allah zai yi muku ƙoƙari iya wata. Idan an yi nasara, haka ake so. Idan ko ba a yi nasara ba, ba zan ƙara tsoma baki na kan haka auren ku ba.
Za a yi nasara ma insha Allah kawo, Allah ya saka da alkhairi.
To dai wannan shine matsala.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine matsala.
Insha Allah ma za a yi nasara kawo.
Alhamdulillahi, Buba, wannan labari ya yi mani daɗi. Ubangiji Allah ya sa a yi da mu, kuma Allah ya sa abokiyar arzikinka ce.
Amin ya Allah kawu. Wato da na so na bari ne sai an yi 40 ɗin ba fa. To duba da wanda nake zama a wurinta a birni ta ce ai ya kamata in sanar da ku da wuri saboda ai shirye-shiryen da ya kamata. Ka san da yake auren ba za a ɗauka wani lokaci ba.
Ah, yo ban da abun ka Buba, ai Hausawa sun ce ana bikin duniya akan na kiyama. Koko?
Ni kan gaskiya Modibo, ban yadda Buba ya je ya auro mini kaɗo nan gidan ba. Gara dai ya zo ya nema a cikin Fulani ‘yan uwanmu, cikin tsatsonmu, ya nema mu tun da muka tashi mu ba ma auro bare, ba ma auren bare. Amma a andi ai, amma a andi ka sani kai ma sarai ‘yan uwanmu muke aure.
A'a, yo ban da abinki, ai Hausawa in dai koma ta maganar Hausawan sun ce matar mutum kabarinsa.
Wai ni kan Modibo ina so in tambaye ka. Wai yaushe Hausa ta kwashe mana kai ne? Daman fa na fa kula fa.
Fillanshin ya fara barin bakinka sai Hausa ko?
To ai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Kin ga ina zaune a cikinsu, dole dai na saba da irin al'adunsu ko kuwa?
To Buba, ba zan hana ka auren kaɗo ba, amma fa da sharaɗi.
Inna, menene sharaɗin kuma?
Yawwa, sharaɗi na ko shine idan ka auro kaɗon nan, to ka kawo ta cikin gidan nan ta zo ta zauna a nan rugan. Ta zauna ta zo ta koyi filatanci, ta san al'adarmu, ta san yaya muke. Idan Allah ya ba ku ‘ya'ya kun haihu, kaga zan riƙa ganin jikokina a gabana. Dan ba zan yadda a mai da su kaɗo ba, a mai da su Hausawa.
Ayya.
Gaskiya ne inna, insha Allahu zan yi abin da kika ce dan farin ciki na shine farin cikin 'yan uwana gaba ɗaya.
To Allah ya albarka.
Amin amin.
To Allah ya sa albarka, Allah ya sa kuma a yi da mu.
Amin amin.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Wai ina zuwa ne? Wannan mota ta aro ce ko yaya abin yake?
Aro kamar yaya? Ta wuce ai.
To amma kwanakin baya ya aka ka zo min a firgice, yanzu kuma ka ganka tsaf malam abin sha'awa.
Wannan kaɗan daga aikin Allah, Maniru. Baka ji ana cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
Ai kuwa ga tabbaci na gani. To amma menene sirrin?
Ai daman na riga na ƙulla wasu yoyi. Jira kawai nake su faɗa. Shi yasa na ce maka ni ba talaka ba ne. Yanzu tsaya a haka akwai wanda ya isa ya ce ba za a bani auren Laila ‘'yan lele ba?
Gaskiya babu. To kaga Salim, ita soyayya ba a yi mata fire brigade approach. Lallaɓawa za ka fara yi, ka fara sace zuciyar yarinyar. Amma haka in ka taho da gaggawa sai al'amari ya jagule.
Allah ko?
A ƙwarai kuwa, haba malam. Ai ko ba ka da ko sisi, ka ɗauke zuciyarta. Ka san shi fa mahaifinta babu abin da yake ƙauna sai ita. To duk abin da take ƙauna dole mahaifinta ya ƙaunaci abin da take ƙauna. Wannan ita ce magana ta gaskiya kurum.
To amma kai yanzu a ganinka ta yaya zan yi na sace zuciyar Laila ‘'yan lele? Dan ba ni sata an sa mana.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai da ba ne kuma mutum buri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́ ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, alhamdulillah. Wannan ya nuna min cewa idan na aure ki, za ki bani kulawa yadda ya kamata.
Insha Allah.
Insha Allah a cikin satin nan zan turo magabata na da su zo da sadaki domin a samu na ranar ɗaura aurenmu.
Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ni ba ni da ra'ayin bidi'a. Ina fatan ke ma tunanin namu ya zo ɗaya da ke.
Gaskiya ni ma bana wannan ra'ayin. Na fi son a yi aure cikin mutunci, ai ya fi ko?
Sorry, an ɗan kira ni, zan ɗan amsa waya.
Ok, to ba damu.
Hello?
Hello, yayan Buba.
Waye?
Yanzu yayan Buba baka gane mai magana ba? To Zabadiya ce.
Wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Rasuwa aka yi?
Eh, rasuwa aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙan wanda ya rasu.
Amin.
To da dai na yi alƙawari na cire hannuna daga lamarinki. To amma idan na yi haka, to gaskiya ban yi wa ɗan uwana marigayi adalci ba. Domin idan shi ne na tabbatar ba zai wa iyalai na haka ba. Saboda haka Zabadiya, a karo na ƙarshe ina mai baki umarni ki bi mijinki ku koma. Ina so ki sani, hakikanin gaskiya ba ki da wata daraja wacce ta wuce ɗakin aure. Idan ma kuma kin guje shi saboda rashin abin duniya, shi Allah zai iya ba shi abin duniyar idan kuna tare. Kuma ina so ki ƙara sani cewa shi bawa ba zai taɓa tsallake abin da Allah ya ƙaddara masa ba.
To shi kenan kawu, insha Allah zan yi yanda ka ce.
Yawa Zabadiya, Allah ya miki albarka.
Ke Zabadiya, kin san kuma kike shirin aikatawa? Gidan yarin za ki koma?
Ke gaje, ina umarta ki da karki ƙara saka mana baki akan lamarinmu da yarinyar nan. Saboda haka wannan tsakanina da ƴata babu abin da ya shafe ki a ciki.
To akan me zan yi shiru? Kana neman jefa min yarinya a cikin rijiya mai gaba dubu.
Idan ma a gaba miliyan ce, ai ke ce kika fara jefa ta kafin ni. Kuma dama na sani dukkanin abin da wannan yarinya take yi, wallahi ke ke daure mata gindi. To wallahi gaje, A hirɗinki. Ke Zabadiya, Allah ya miki albarka. Tashi ki ga ɗaki ki fara shiri.
Ke Zabadiya. Ke Zabadiya. Da gaske ku kina sane da shi shiryawa zaki?
Jiki, rabu da ita da Allah jiki. Allah ya miki albarka.
Wato haƙuri yana da kyau. Kuma an ce mahaƙurici mawadaci.
Haka ne, Umma.
Ba gashi yanzu da kai haƙuri Allah ya maka musanyan alkhairi ba, ka samu matanka hankalinka a kwance.
Wannan gaskiya ne, Umma.
Ita Zabadiya da ta ci amananka, ba ga da ita da uwata, ba gashi tun ba je ko ina ba auren yana girgidi.
Umma, girgidi kamar ya?
Ƙwarai, daga Kalbatar gudo ta zo nan.
Ta fito kuma?
Daga can ta gudo ta zo nan. Ai daman na ce ba girin girin ba, Allah isa ta yi mai.
Umma, ta gudo fa kika ce?
Yanzu haka zancen da nake gaya maka, ta gudo tana nan a gidansu.
Kina nufin Umma ta dawo gida yanzu?
Allah zai bar su ne? Ai cin amanan da suka yi maka, wallahi Allah ba zai taɓa bari su ga daidai ba.
Yanzu haka Zabadiya tana gidansu, Umma?
Ƙwarai da gaske. In ce ko ba zuwa dai za ka yi ba.
A'a Umma, ina ni ina matar aure? Ai ni Allah ya riga sallame na saya matar da ta rinka faranta min rai.
Yawwa, ko na ji.
To ku dakata. Bara a shiga in fito da ita.
To shikenan kawu, sai ka fito.
To ka dan hanzarta din.
Allah ya aure da mara kwabo.
Eh, yan bakin ciki kuma sai dai su mutu ba.
Oh, abun ma da zaka ce kenan.
A, haka ne ma.
To shikenan, Allah ya sa mu ji alheri.
Amin, ai mun jima alkhairi mun gama insha Allah. Kafa ta kafa iyali na.
To shikenan.
Zabadiya! Au. Ina Zabadiya take ne?
Ai dama jira nake duka gama kwale-kwalen kiranka. Sai in shaida maka cewa ba ta nan.
Kamar ya bata nan?
Yadda na gaya maka dai zancen haka yake, babu canji. Ba ta nan.
Dan da da Allah gaje, ba na son shirme. Ta ya zan fita in bar yarinya a gida in dawo kuma a ce bata nan? To ina za ta je a matsayin ta na mata aure?
To idan tana nan ai da an ganta. Sama da ƙasa na fito na nemi yarinyar nan kaf babu inda ban duba ba, babu ita babu labarinta.
To idan ma ke ce kika ɓoye ta, to gwara ki fito ita ma tun da wuri gaje.
Ai ba unguwa ta tafi ba. A taƙaice abin da zan gaya maka guduwa ta yi.
Guduwa? Guduwa fa kika ce?
To idan ba guduwa ba, me yasa za a neme ta a rasa?
Kawo, lafiya kuwa?
Gaskiya ba lafiya.
Kawu, cewa ta ba za ta koma ba?
Wallahi yarinyar nan guduwa ta yi.
Guduwa?
Guduwa?
Kabiru, Kabiru, ka buɗe min ƙofar nan, idan baka buɗe ba wallahi ranka zai masifan ɓaci.
Wai lafiya?
Kin ga tun ɗazu ina tsaye ina ta buga Kabiru ƙofa ya ƙi buɗe ƙofa.
To ko bacci yake?
To ko baccin mutuwa yake ai ya ci a ce ya je ina buga mishi ƙofar nan.
Gaskiya ne, kuma ma ba shi da nauyin bacci. To ko dai fushi yake tun faɗan da kika yi masa bai huce ba.
To fushin me zai je ki ɗauko musu fiyaki.
Yaya! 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 Yaya!
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amin wa alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Ranka ya daɗe, har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z&Y, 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 Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z&Y na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z&Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Z&Y, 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 Z&Y.
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z&Y kori babu daɗi.
La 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 la. Hey. Mm-hmm.
Baby, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Baby, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaki, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.
Haidar, ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki barin kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi, Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare zaka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun riga kun yi nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu, ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta, cin amana.
Baba, ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu, na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran, babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ciki ɗaya ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba ma ta abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani, bana so, kawai ka riƙe kuɗin ka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake mu. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗawa ba ni ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaƙi na zumar soyayya ke sanya tunanin wani.
Sannu sannu hali na zuwa bata ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in kyala wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wani dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki, na yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina 'yata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answers. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyar nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar da sarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa.
Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah, da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Wani irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana? Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sa'u?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas. Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka, na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum.
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30, sai kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9. Da ni da ke da ku da su mi dakon shirin, mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.